Rayuwata.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shirin Rayuwata. Sunana Aisha Shehu Kabara daga nan sashen Hausa na Radio France International RFI. A wannan rana shirin Rayuwata ya kalli batun yadda a lokacin da watan Ramadana ke ƙoƙarin yin bankwana tare da kuma gabatowar lokacin bikin sallah, ɗaya daga cikin manyan ƙungiyoyin addinin Musulunci Najeriya, Jama'atul Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, ta gudanar da taron ba da tallafin kayan sallah da abinci ga marayu 1,200 a babban birnin tarayyar ƙasar Abuja. Wannan tallafi dai ya zama al'ada da ƙungiyar ta saba yi a duk shekara, inda take tunawa da yara marayu daga gidajen marasa ƙarfi domin yi musu goma ta arziki, wadda ta ce hakan zai taimaka wurin sanya nishaɗi ga yaran a lokacin bikin sallah da za su ga sauran 'yan uwansu yara da iyayensu ke raye cikin annashuwa. Akan wannan ne shirin Rayuwata na yau zai zo muku, kuma bakinmu sun haɗa da Malama Amina Muhammad Kingibe, mahaifiyar wasu marayu biyar da aka tallafawa, sai kuma Sheikh Abdullahi Balalau, shugaban ƙungiyar Izala a Najeriya. Amma kafin nan, ku saurari rahoton da wakilinmu daga Abuja, Ismail Karatu Abdullahi, ya haɗa mana.
Rayuwata.
Ƙungiyar ta bayyana tallafawa marayu a matsayin ɗaya daga cikin ayyukan jin ƙai da ke magance matsalar samar da ɓata gari cikin al'umma. Taron raba tallafin wanda ya gudana a hedkwatar ƙungiyar da ke Abuja, Sakatare Janar na Izala Sheikh Muhammad Kabir Gombe ya yi ƙarin haske.
Yana daga abin da ke da muhimmanci ƙwarai da gaske ba maraya abinci, ba maraya sutura, sama masa ilimi yadda zai yi rayuwa. Wannan ne dalilin da ya sa ita wannan ƙungiya ƙarƙashin jagorancin shi shugaban ƙungiyar na ƙasa Imam Abdullahi Balalau ya ɗauki maganar tallafawa maraya da kula da maraya da muhimmanci. Doka ce shugaba yi cewa duk Najeriya gaba ɗayanta dole a yi kwamitin maraya domin taimakawa marayu.
Yara marayu sama da 1,000 ne dai suka samu tallafin na kayan sallah da kuma buhunan shinkafa, waɗanda aka zakulo daga ƙananan hukumomi shida na babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. Mu'azzam Ibrahim, guda daga cikin yara marayun, ya bayyana farin cikinsu.
Na yi farin ciki sosai da wannan tallafi da aka ba mu. Allah ya saka ma ƙungiyar Izala da alkhairi da take tunawa da mu duk shekara, mu marayu.
Su ma iyayen marayun mata ga abin da suka ce.
Sunana Yasira Ibrahim. To, mu dai babu abin da za mu iya cewa sai dai Allah saka da alkhairi. Lokaci zuwa lokaci ana tunawa da mu kuma ana ba mu daidai gwargwado.
Sunana Amina Hamisu. Ina godiya da Allah ya kawo ni wannan wuri, ƙungiya da take ba da, Allah saka mata da alheri.
Guda daga cikin shugabannin ƙungiyar mata masu da'awa a Abuja, Hajiya Balkisu Suleiman, ta yi kira ga masu hannu da shuni da su ƙara shiga wannan lamari na tallafa marayu.
Gaskiya su duba, su bibiyi marayun nan, su dudduba al'amarin da marayu suke ciki, don gaskiya marayu da yawa ma ba sa karatu. Duk da ana ɗaukan ɗawainiya, ƙungiyoyi suna ɗaukan ɗawainiyan marayu, amma ba za su iya su kaɗai ba. Sai masu hannu da shuni sun shiga sosai da gwamnatin Najeriya.
Baya ga masu hannu da shuni da gwamnati, an yi kira ga jama'a da su rinka waiwayan marayun da ke unguwanninsu wurin tallafa musu da abin da ya sawwaka.
RFI.
An gaida Ismail Karatu Abdullahi da wannan rahoto. Da haka za mu je ga tattaunawa wakilin namu da Malama Amina Muhammad Kingibe, mahaifiyar wasu marayu biyar da aka tallafawa.
To, ina godiya, ina ƙara gode wa wannan ƙungiya da kuma al'ummar musulmai da suka taimaka mana. Na samu atamfa da shinkafa da kuɗi. Ina ƙara godiya sosai.
So marayunki dama guda nawa ne?
Guda biyar ne.
Wannan tallafi da aka baki, wani irin taimako zai miki a daidai wannan lokaci?
Zai taimaka min wajen sa su farin ciki da yi musu ɗinki da kuma cin abincin sallah ba tare da sun je sun ga na wasu ba. Na gode sosai.
Tsawon shekara nawa kenan da mai gidan ke rasu, kuma ya rayuwa ta kasance muku bayan rasuwansa?
Tsawon shekara 4 kenan. Shekara 4. Rayuwa ta kasance mana da ɗan wahala, amma insha Allah yanzu komai zai warware.
Yaranki suna karatu? Domin an ce ƙungiyar tana tallafawa mutane wurin karatu, ko yayanki daga cikin waɗanda ake tallafa ma?
Eh, Islamiyya kawai suke, ɓangaren karatu dai ba a taɓa tallafa mana ba.
Amma kina da burin a tallafa musu a ɓangaren boko? Shin kina da burin ki shigar da koke ga wannan ƙungiya domin ta tallafa ma 'ya'yanki su ci gaba da karatun bokon baya ga islamiyya da take tallafa musu?
Insha Allah, wanda ya kawo ni, insha Allah zan ƙara zuwa in sanar da shi kuma in masa godiya, wato ina ƙara gode masa.
Ya tallafa min kuma ya sa ni farin ciki a daidai wannan lokaci da Allah ya ƙara nisan kwana da kuma ɗaukaka ya fi haka. Allah ya bashi ikon taimaka mana.
To daga ƙarshe wani kira zaki ga masu hannu da shuni dangane taimaka ma marayu?
Abin da zan ce musu, sarakuna, manyan malamai da kuma masu kuɗi, Allah Ubangiji ya ba su ikon taimaka mana, su ci gaba da taimaka mana. Don za mu ji daɗi kuma za mu samu farin ciki.
Ana tallafawa mata da sana'o'i domin su dogara da kai. Shin an taɓa tallafa miki koko wannan shine karon ki na farko, kina fatan zuwa gaba ki samu?
Wannan shine karo na na farko, ina fatan zuwa gaba in samu inda rabona.
Amma mai akwai da babu duka dangantakan ku daidai. Allah ike faɗan haka, ba ni nake faɗa ba, da ni nake faɗan haka da sai ku ƙaryata ni. Kai mai akwai ka gane, idan kai gida 30 cikin guda za ka je ka kwana, a ɗaki guda ka kankwan, a kayan gado guda ɗai, a gefen gadon ka kankwan, haka nan wanda bai da komai gida guda za ije ya kwana, a ɗakin guda ikan kwan, a kayan karaunu falle, to in gari ya waye ta nan duka danganta kanku daidai.
Waƙar Mai Akwai da Babu kenan daga bakin ɗan Maraya Jos, da fatan masu sauraro kun nishaɗantu. Yanzu kuma sai tattaunawar shirin Rayuwata da Sheikh Abdullahi Balalau, shugaban ƙungiyar Izala a Najeriya.
Marayu na da muhimmanci, Alkur'ani ya ambace su. Al'umma ko da ba irin tamu ba, hatta waɗanda ba musulmi ba suna kulawa da masu raunin da ke cikinsu, suna kulawa da masu wato marayunsu. To ya kamata a ce mu ne za mu kula da marayunmu. Babu wanda zai ji daɗi a ce ya mutu, ya bar 'ya'yansa da iyalansa suna gararan ba su kai nan su kawo, ba su da abin da za su ci, rayuwa na cikin kunci, na rayuwa na cikin tashin hankali. Wa'annan 'ya'ya da suka rasa iyayensu ba shawara aka yi ba a lokacin da aka karɓi ran iyayensu. Shi yasa muka sanya wannan kwamiti shekaru masu yawa yanzu. Duk shekara sai an yi shiri na musamman da za a ba wa marayu tallafi, saboda ba lokacin da hankalin yaro yake tashi kamar ya ga ba shi da kayan da zai je sallah, ba a yi abincin sallah a gida ba. To yayin irin wannan buki da ake murna da farin ciki, to muke son a sanya farin cikin da murna ga 'ya'ya marayu su ga cewa wannan ƙungiya ta maye musu gurbin iyayensu.
To kaman arka makalla, wani hanyoyi aka bi wurin zakulo waɗannan marayu?
Ai muna da kwamiti na musamman kowace ƙaramar hukuma, kowace jiha sun san gidan kowa. Shi yasa da za a amfani da irin wannan ƙungiya tamu wurin tantance sanin baƙi da shigansu a gari, da an zauna lafiya.
To kaman kimani na marayu nawa ne kuka tallafa ma a yau?
Akwai maraya sama da 1,200 ko 300 wadda ake ƙoƙarin tallafa musu a nan jihar. Amma ina son gaya maka in aka haɗa dukkan marayun sai an samu kusan 3,000 zuwa 4,500. Bai tsaya kuma akan tallafin abinci ba, har da ilimi. Domin in muna son yaran nan kar su zamanto a gari su zama waɗanda yake ba za a ce yara na kirki ba, to sai an karantar da su addini, sai an karantar da su zamani, su samu sana'o'i. Shi yasa muke sanya su a public school, mu ɗauki ɗawainiyar karatunsu. Har yanzu ma akwai waɗansu da mun kai su university. Kaga kenan muna kulawa a mataki bayan mataki. Uwar marayan kuma ana iya ƙoƙari a ga cewa an koya mata sana'a ko da ƙaramin sana'a ne.
Sheikh Abdullahi Balalau kenan, shugaban ƙungiyar Izala a Najeriya. Tambaya gare ku masu saurare, wanne ƙoƙari kuka yi na tallafa wa masu raunin cikinku? Wane tagomashi marayu suka samu a yankunanku? Sai mun ji ku.
Kuna son bayyana ra'ayoyinku ko kuma ku yi tambaya? To ku aiko da saƙon murya ga shirin Rayuwata a wannan lambar: +234 908 888 8990.
Da haka shirin Rayuwata na wannan rana ya ɗiga aya. A madadin ku masu saurare da ɗaukacin ma'aikatan sashen Hausa na Radio France International RFI, musamman wakilinmu na Abuja, Ismail Karatu Abdullahi, Aisha Shehu Kabara da na shirya na gabatar nake mana fatan alkhairi.